Yadda za ku yi connecting na wallet ɗinku a TapSwap Mining. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku bi domin ku yi connecting na wallet ɗinku a cikin TapSwap Mining. TapSwap Mining dai mining ne da ake yin sa a Telegram, wanda mining ne da yake ƙarƙashin network na Solana, sannan kuma mining ne da ake kyautata masa zato. Idan ba ku manta ba, na yi bidiyo a kansa, na kawo yadda za ku yi shi, na kawo link ɗinsa, kuma mutane da dama alhamdulillahi suna ta waɗanda suka yi ta ƙarƙashina, ina ta ganin ƙoƙarin da suke yi. So waɗanda ba sa yi ya kamata su fara wannan mining, domin kamar yadda aka yi dai Notcoin, kun ga dai yadda Notcoin ake mar ganin kamar ba komai ba, wanda da ƙarshe ya zo ya zama wani abu. A yanzu haka yana waɗanda suka tara suka mayar da shi voucher, a yanzu haka yana daraja, a hakan ma ba a yi listing ɗinsa ba. To saboda haka shi ma wannan TapSwap ɗin kada a yi wasa da shi kamar yadda aka yi wasa da wasu na baya. Da haka ga wanda baya yin sa, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan, sai ya danna, da ya danna zai kawo shi cikin Telegram account ɗinsa. Daga nan sai ya danna kansa, zai ga ya rubuta start, sai ya danna, sai kawai ya fara mining. To kamar yadda kuke gani dai, wannan shine TapSwap. Idan kuka danna inda aka rubuta start now, to za ku ga ya buɗe muku cikinsa kamar haka. Wanda idan ya buɗe muku kamar haka, sai ku danna wannan wuri, shine wajen da ake mining ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani dai, duk da na yi bayanin sa a baya. So kwana 2 ko 3 baya ko kuma satin da ya wuce sun fitar da sanarwar cewa a je a yi linking na ko a yi connecting na wallet, wato wallet ɗinka, wallet address ɗinka, ka yi connecting ɗinta da shi wannan TapSwap ɗin. Bayan ka yi connecting kuma akwai wani kyauta da za su baka na coins, wato za su baka point ko in ce coin kimanin wajen 100,000 ko biyu ne ma ko ɗaya. So idan dai ka yi connecting, saboda haka a je a yi connecting, saboda connecting yana da amfani kamar yadda suka faɗa. Kuma idan suka fara haka, sun fara shirye-shiryen gabatar da shi kansa shi wannan mining. Saboda haka dukkan wanda yake yin sa ya yi ƙoƙari ya buɗe wallet domin ya je ya yi connecting. Yanzu za mu nuna muku tun daga farkon yadda ku buɗe har yadda za ku yi connecting. Yadda za ku yi da farko, nan za ku shiga inda aka rubuta task nan, to akwai task task da yawa wanda za ku yi ku samu. Kun ga yanzu misali wannan, idan kuka yi shi za ku yi join ɗinsu a su Telegram group ɗinsu da su Twitter da sauransu. Wannan kuma za ku yi connecting wato Solana wallet, shi wannan wallet ɗin da wanda muka yi magana a kansa, sai wannan. So duka duka kusan su dai na yi su. So ga shi nan, idan kun duba za ku sun ce ka yi login na Solana wallet. Solana wallet ka yi login ɗinta shi ne ga shi nan, za ka shiga ta wannan wurin domin ka je ka yi downloading ɗin wallet ɗin kenan. So sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, daga nan zai kawo ka shafin da za ka je ka, ko in ce Play Store. So Solana wallet akwai su da yawa, amma waɗanda aka fi amfani da su akwai Phantom wallet, akwai Solflare wallet. To duka wanda ta fi maka sauƙi sai ka yi downloading ɗinta. Idan Phantom ɗin ka yi, idan Solflare ɗin ka yi, to duka dai ɗaya ne, babu wata matsala. Da haka yanzu tunda nan bai buɗe ba, kai tsaye za mu je mu yi searching a Play Store mu ɗauko wallet ɗinmu. Kun ga wallet ɗin, akwai wannan Phantom wallet, akwai wannan Solflare wallet ɗin. Dukansu na Solana ne, suna ƙarƙashin Solana. Kowanne idan ka yi daga cikinsu ba matsala. Wannan muna da account a kai, wannan ma muna da account a kai. So amma za mu zaɓi guda ɗaya mu yi, za mu yi amfani da wannan. Amma dan na zaɓi wannan ba yana nufin kai ma dole wannan ba, za ka yi amfani da wannan in ka buɗe ta kuma ka yi connecting. Da haka yanzu za mu shiga Google Play Store. Bayan ka shiga Google Play Store, ka je ka ɗauko wacce ta fi maka sauƙi. Idan Solflare ɗin ne, nan ma rubuta Solana wallet, wato ta Solana ce. Idan Phantom ɗin ce, ita ma sai ka ɗauko. So idan wannan ka ɗauko, sai ka danna open. Bayan ka danna, daga nan sai ka ɗan jira kaɗan. Bayan ka jira, to daga nan zai kawo maka wuri, sai ya ce ma create new wallet, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to daga nan sai ka jira wannan abin da yake tafiya har sai ya cika nan. Wato za su baka passphrase key ɗinka. So sai ka ɗan jira na ɗan lokaci ƙanƙani haka. Bayan ka jira, daga nan za ka ga wajen ya buɗe. Da haka bari mu jira shi. Yawwa, da zarar ka jira sai ya kawo maka waje, sai ka danna continue kamar haka. Bayan ka danna continue, to daga nan zai kawo maka wannan wuri kamar yadda kake gani. Yawwa, cikin rubututtukan da take kawo gashi nan kana karanta, kun ga akwai wani passphrase key da za su baku, wanda wannan key ɗin shine key ɗinku na wallet ɗinku. Idan wannan key ɗin ya ɓata, wallet ɗinku ko nawa ne a ciki kun yi asarar ta. Nan shine suka ce never share your recover passphrase with anyone. Wato kada ka tura recover passphrase ɗinka ga kowa, ga kowaye ne. Gashi nan in dai kun karanta duk dai gashi nan. So sai a danna continue kamar yadda kuke ga. To nan shine suka baku wannan passphrase ɗin. Sai ka danna nan inda aka rubuta show domin ka yi copy ɗinsu. Idan ka danna, za ka ga sun buɗe kamar haka. To waɗannan su ne passphrase key ɗinka. Su ne dole ka adana su kuma ka ajiye su kada su ɓata. Idan suka ɓata, Wannan ɗinka fa ya ɓata, wato account Solana ka ko in ce wallet ɗinka ta ɓata. Da haka sai ka yi copy ɗinsu. In ka yi copy sai ka je ka adana su inda ba su ɓace ba. Sannan son samu ma ka yi screenshot ɗinsu, saboda idan za ka yi continue dole sai ka yi amfani da su. Da haka gashi nan na farko, na farko akwai wannan, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa na 12. So bayan ka copy su kuma ka yi screenshot, sai ka yi continue. To nan suna so su tabbatar da ka riƙe wannan code ɗin, shi yasa ce ku yi screenshot. Nan sun sako, to wannan shine suka ce, "What is the number four word?" Wani word ne a number four misali? Ai kun ga a jere suke lambobi. So dama mun yi screenshot, sai mu je mu duba wannan screenshot da muka yi, domin sai mun wuce wannan wuri za su ba mu dama mu shiga cikin ita wallet namu. Saboda haka za mu duba screenshot ɗin da muka yi, number four dama suka ce. So idan muka duba, kun ga number four shine wannan. To sai mu dawo cikin wallet ɗinmu, kuma ku yi screenshot ɗin na faɗa muku, sai ku danna. To kun ga daga nan ga nan sun ce correct. So daga nan sai suka ce min, "What is the number 11 word?" Wane number ne, wane suna ne a jikin number 11? Sai mu duba 11 wane suna ne. 11 gashi nan air ne. Sai mu koma cikin ta nan, sai mu duba inda aka rubuta air. So yanzu kun ga sun ba mu dama mu shiga cikin ta. To haka ake abun. Gashi nan yanzu sun ba mu. Yawwa, to yanzu nan sai mu saita security da muke so, sai mu saita misali. Sai ka saita security, bayan ka saita sai ka ƙara maimaitawa. Sorry, ban yi daidai ba. Yawwa, to yanzu sai wajen fingerprint, wato thumbprint, idan ina so, idan bana so zan iya no. Amma saboda tsaro ku saita mata. Misali gashi yanzu sai na haka na saita mata. So yanzu gashi nan notification da ina son buɗe sai in danna, idan bana so kai sai in danna no. Sai in danna not now. So yanzu bana so in buɗe notification, na sa not now. So yanzu gashi nan Solana wallet ɗinmu, wato wannan Solflare ta buɗe. Sai kawai mu danna continue. Idan muka danna continue, shikenan mun ƙirƙiri wallet ɗinmu. Wannan passphrase key ɗin ina mai ƙara jaddada muku kada ku yi wasa da shi. Ka yi screenshot ɗinsa ka adana shi, kuma ka yi copy ɗinsa, ko a littafi ne ka samu ka rubuce duka kalmomin da suka rubuto maka, wanda dai ka san ba zai ɓata ba. Saboda idan suka ɓata, to fa wallet ɗinka ko nawa, ba ma wannan wallet ɗin ba, ko ma wace wallet ce, in dai suna ba da wannan passphrase key ɗin, to tabbas ba a so ka ɓatar da shi. Muddin ka ɓatar da shi, to ka yi asarar wallet ɗinka ko nawa ne a cikinta. Ba wani matsala in kai ai ba wani abin da su yi su dawo maka da shi. So wannan shine yadda ake buɗe wannan wallet ɗin, kuma kowace wallet ma kusan haka ake buɗe ta, suna ba da wannan passphrase ɗin da sauransu. Ita ma wannan Phantom ɗin ita kuka zaɓa, ita ma haka ne. To yanzu bayan kun buɗe, sai yanda ku yi connecting. Yanda ake connecting ɗin shine za ku zo ku shigo cikin shi wannan Telegram, wato mining ɗin naku, wato shi wannan TapSwap ɗin. In kuka shigo, na gaya muku dama, sai ku shiga nan task ɗin nan. Idan kuka shiga task, to ga inda aka rubuta connect Solana wallet, sai ku danna kansa. Already ni na riga da na yi shi. So idan ba ku yi shi ba, a nan ba open ɗin nan za ku gani ba, sannan mission ba complete za ku gani ba. Za ku ga an rubuta muku check ko kuma go to, sai ku danna. Idan kuka danna, kai tsaye zai redirect ku zuwa Solanar ku, zuwa zai ba ku zaɓi ku buɗe idan akwai Solana wallet ɗin a kai. Zai ba ku dama ɗan Phantom ɗin ne duk wacce take kai dai, sai ya kai ku cikinta. Da ya kai ku cikinta, ni already na riga da na yi, ko babu wani account ɗin da account ɗin yake amfani, balantana na gwada na nuna muku, shi yasa yanzu nake bayanin yanda za ku yi. So bayan kun danna wurin, zai kai ku cikin wallet ɗinku, zai redirect ya kai ku zaɓi. Idan zai kai ku kamar shafin nan dai haka, daga nan sai ya yi redirect ɗinku tunda kuna da wallet ɗin a kai, sai ya kai ku ita wallet ɗin nan taku. Kun ga wannan zai kai ku ku yi downloading na ita wannan Phantom ɗin ce, ko ba da ita kuka yi amfani ba, da Solflare ne, inda ita kuka yi amfani duka ba matsala. Yanda ake buɗe Solana wallet ɗin, wato ita Solflare ɗin, haka ake buɗe ita wannan Solana ɗin, duka wallet ɗaya ce ai, wato Phantom ɗin nan. So bayan ya kai ku can ɗin, idan kuka danna can ɗin zai kai ku can, zai kai ku cikinta. Idan ya kai ku, sai ku ɗan jira kaɗan, za ku ga ya sako muku notification. Notification zai nuna, wato zai nuna cewa kuna so ku haɗe, kuna so ku connecting wallet ɗinku da wannan abin, sai ku danna yes. Daga nan dai duk dai abin ba wani wahala, za ku fahimci, duk wanda ya shiga zai fahimta. Daga nan kawai kuna yi zai dawo da ku baya, sai ku zo ku danna complete a nan. Da kun danna shi kenan kun yi, za su ma ba ku wannan point guda 100,000 nan. Sannan idan kuka yi baya nan shi ma sun ƙara muku 100 na shigowa nan, kuma kun ƙara samun point. Shi kuma wannan za ku yi join Telegram ne da social media, wannan ma za ku yi join Telegram da social media da Twitter da sauransu.
Duka ku yi join. A nan za ku samu point wajen 600,000 a nan wurin ko 500 za ku samu. So kun ga, to yana da kyau dukkan wanda yake amfani da wannan TapSwap ɗin ya yi ƙoƙari ya join ita wannan, wato connecting na wallet ɗinsa, saboda suna buƙatar a yi. Ƙila akwai wani alkhairi da yake tunkaro mu a nan gaba. Ga waɗanda ba sa yin wannan mining kuma, su yi ƙoƙari su fara, saboda mining ne da ake kyautata masa zato kamar yadda ake kyautata wa dukkanin wasu wanda ake yi. Allah ba da sa'a. Kada a manta, link ɗin wanda ba su taɓa yi ba yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Su shiga su danna, zai kai su Telegram, sai su shigo su fara mining. Yin mining ba wahala, kawai fa hannunka ne za ka sa ko yatsa ka dinga daddannawa kamar inda kuke gani. Babu wani wahala insha Allah. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.